بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara godiya a gare shi. Mahalicinmu wanda yake duk alherai shi yake jibinta mana su, kuma duk wani abin da yake mana barazana da kawo firgici, Allah ne mafakar ma, Allah ne mafakar mu gaba ɗaya, kuma gare shi muke neman kariya. Muna yabanka tabaraka wa ta'ala, muna ƙara salati ga fiyayyen halittar ka baki ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu cikinsu.
Amin.
Ta jama'ar musulmi, zara ba ta barin dami. Watan Ramadana yau dole mu lasafta shi da cewa mun tumfaye azumi guda 24. Wadda haka yau rana ce ta 24 ga watan tara, watan Ramadan, a wannan shekara da hijiran manzo mai tsira da amincin Allah ta kawo shekara 1400 shekaru 45, kuma ranar 3 ga wata wato na huɗu shine watan Afril. Wannan shine kuma lissafin miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce bayan takaddamar Kiristoci da junansu, sashi sun ɗauka bana take da shekara ta 2000 da shekaru 24. Da wannan tarihi da na ambata sunansa, mun haɗu ne kuma don ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na 'yan taya da yake wannan babban birni na jihar Plateau, Jos, Nigeria, cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamati Sunna ta ƙasa, ofishin da nake aiki mai hulɗa da harkar ƙungiyar har na ƙasa da ƙasa. To, tafsirin Alkurani da muke yi na dare yau, za mu tashi ne cikin wannan sura, Suratu Zumar, akan aya ta 11. Aya ta 11, Ubangiji ya karantar da dukkan bayi cewa a bayi Allah bayi da ɗa, Allah bayi da ɗan majalisa. Shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, umarni Allah yake bashi ya bauta wa Allah. Daga wanda yake akwai shi, to akwai wanda ya yi mu, shine Allah. Dukanmu bayansa ne, a cikinmu ba ɗa, a cikinmu ba ɗan majalisar Allah, ba mai cewa Allah ikaza ko bar kaza. Saboda haka ya umarci manzo alaihi salatu wassalam ya sanar da duniya duka. Allah ya ce ƙul, ma'ana ya Rasulullahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce inni, lallai ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce annabi ya faɗa haka, umirtu, an umarce ni, wato Allah ya umarce ni, an a'budallaha, cewa bauta wa Allah. Allah ya ba shi umarni ya ba da wannan labari ga duniya gaba ɗaya. Shi kansa umarni ake ba shi na bauta Allah, ba ya zo ya ce ku yi kaza shi baya yi ba ne. Farko shi ne A kan gaba kuma bauta Allah gangariyar bauta, mukhlisan lahu din, lahu din, na mai tsarkake addini lahu ga Allah kawai, babu riya, ba sum'a, ba wata aƙida da za a haɗa ta da shirka ga Ubangiji.
lahu
Khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai zan yi wa addini. Ci gaba.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Da duk wanda zai bauta wa Allah shi kaɗai, Allah ya karɓa, to dole sai ya miƙa wuya ga dokokin Ubangiji, ya zama musulmi. Ya ce ya gaya wa duniya duka, wa umirtu, kuma an umarce ni, wato mene?
لأن أكون
Li an akuna awwalal muslimin, cewa in kasance ni ne farkon masu miƙa wuya gabin dukkan dokokin da Allah ya ba mu na kaɗaita shi da bauta a fagen rayuwa duka, to ni ne farkon mai bi a wannan al'umma ta duniya gaba ɗaya da Allah ya aiko ni zuwa gare ta kafatan. Ci gaba.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Shugaban halittar Allah gabaki ɗaya bawan Allah ne wanda yana ƙaunar Allah a matakin ƙwalƙoli, ba wanda ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama taƙawa, kuma shine akan gaba wajen tsoron Allah. Allah kuma ya ce ya sanar da duniya duka cewa qul inni, ka ce tabban ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akhafu, ina jin tsoro, in asaitu rabbi, inda za a kaddara in saba wa Ubangiji na, wanda wannan ba za ta shiga watan da Allah ya sa shi ma'asumi ne. To da za a kaddara wa in saba Ubangiji na, to ina tsoron azaba Yawmin azim, azabar yinin nan wanda yake mai girma na ranar lahira.
يوم عظيم.
To kun ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine akan gaba wajen bauta Allah, awwalul muslimina, shine akan gaba wajen tsoron Allah da tsoron azabar Allah. Irin wannan guri in na zo sai na nanata hatsarin aƙidar sufaye 'yan ɗariƙu masu ce su ba wai suna bautawa Allah don neman rahamarsa ba ne, wai ba suna bauta masa don tsoron azabar Allah ba ne. To shugaban halitta Allah ga baki ɗaya, Allah ya ce gawa duniya ga yadda shi bai kefa. Allah ya umarce ni in kasance ni ne farkon masu miƙa wuya ga dokokin Allah, awwalul muslimina. Allah ya umarce, wato ni ina sai da muku tabbas ina jin tsoro.
إن عصيت ربي.
In asaitu rabbi, inda za a kaddara ni in saba wa Ubangiji na, Wanda shi ma'asumi ne ba zai haka ba dama.
عذاب يوم عظيم.
Ina jin tsoron azaba yawmin azim, azabar wani iri mai girma na ranar lahira. Kaga duk wanda ya ce baya tsoron azabar Allah, to a azabar zai dawama. Wanda ya ce baya yin ibadarsa don neman rahamar Ubangiji, Allah ne bai sa zai mar rahamar ba. Allahumma sai kowane ɗaya daga cikin masu waccan mummuna aƙida ya tuba, ya dawo, ya miƙa wuya ga Allah da addinin Allah al-Islam, ya zama aƙidarsa yana ƙwallafa rai da samun shiga rahamar Ubangiji da tsoron azabar Allah, don ita ce aƙidar Islam. Ci gaba.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Ƙulillaha a'bud, kuma ka ce Allah a abudu nake bautawa, babu shirka a bautata, mukhlisan lahu dini, wato mai tsarkakewa ne lahu ga Allah dini addini na ciki ko tarab ba shirka. Ci gaba.
فاعبدوا ما شئتم من دونه.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Kun ga gaddama matsalar sababi. Don mutumin da ake mar wa'azin gaskiya yana kangara, yana ƙi, to ku duba duk wani mai haƙuri a talikai dai ba kamar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya dubi sharrin kafirai ba su kai munafukai mushrikai, sai da Ubangiji ya sa ya musu gatsi, ya ce fa abudu ma shi tumta, ko da ba za ku bauta Allah shi kaɗai ba, wani da shehunsa, wani da dutsensa, wani da ruwansa, wani kenan, fa abudu ma shi tum Min duni, ku je ku ta bauta abin da kuka ga dama min dunihi, koma bayan Allah, sai dai ai akwai sakamako.
من دونه. قل إن الخاسرين
Qul ya Rasulullah, ka gaya wa masu bautar wani Allah, innal khasirina, tabbas wanda suka tabka asara,
الذين خسروا أنفسهم.
Allazina khasiru anfusahum, wanda su ne sun yi asarar rayuwarsu.
وأهليهم.
Wa ahlihim, magana da kana ce da wada da wance da waye, kayansa ne, ƴaƴansa ne, duk yayi asara.
يوم القيامة.
Yawmal qiyamati zai tashi bambar, shirka ta karshi. Allah ya kiyaye mu, shirka ta karta, Allah ya kiyaye mu.
ألا ذلك هو الخسران.
Ala, Allah ya ce ku saurara.
ذلك هو
Zalika, wancan irin muguwa asara, a ce an tashi kiyama mutum ya yi asarar ransa, ya yi asarar iyalansa, ya yi asarar duk abin da yake tsammani na samu a kiyama, ba yi da komai. To wannan wal khusran al-mubin, ita ce asara, tabka asara ƙarara a fili.
هو الخسران المبين.
Allah ya mana tsari.
آمين.
Ci gaba.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ka ba mu kariya. Da wani mushriki, kafiri, munafiki da aka damfara shi a wuta, to ya haɗu da tasku. Allah ya mana tsari.
آمين.
Su ‘yan wuta, lahum min fawqihim Zulalun, suna da sama da su zulalun, waɗansu irin inuwoyi na masifar hayaƙin wutar jahannama, wato min nari.
ظلال. من النار.
Minan nari, na daga wuta. Wa min tatihim zulal, in ka ce watakila a leƙa ta ƙasa a hango shi, to daga ƙasa da sun ma wa'yansu inuwoyi ne duhu baƙin ƙiran, su suna tsakiya suna ɗanɗanar azabar Ubangiji sakamakon shirka da kafirci da munafunci. Allah ya mana tsari.
آمين. ذلك يخوف الله به
To dan Allah jama'a, ya kuka ji wancan bala'i?
سبحان الله.
Zalika, Allah wanda ba mai son bayi kaman ubangijin mu Allah, yace kun ga wancan mugun matsayi, yukhawwifu Allahu Bihi ibada, shine Allah yake tsoratar da bayansa waccan muguwar matsayar.
به عباده.
Kowa ya kama kansa, kada ya makara.
يا عبادي
Ubangiji ba mai son mu kamansa, ya yi kira ga dukkan bayi, mai rabo ya amsa, ya ce ya ibadi
فاتقون.
Ya ku bayina fa, saboda wancan abu da aka gaya muku, ittaqun, ku ji tsoro na. Allah baya wasa da kowa. Ci gaba.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
اللهم اجعلنا اللهم اجعلنا منهم. Madaukakin sarki Allah ya ce wallazi najtanibul taghut, Walladhina ijtanibu at-taghuta.
Ijtanabu at-taghut.
Ijtanabu at-taghuta.
Na'am.
Don wanda ya ji tsoron shaiɗan wanda ya wuce iyakar Ubangiji, a tsago mai ƙetare dokar Ubangiji, ya ce shi ne ma za a bautawa. To, duk wanda Allah ya bashi tauhidi, suka haɗu masu tauhidi, Allah sa da mu cikinsu.
Amin.
Ijtanabu tagut, suka nisanci tagut, shaiɗan. To da an ce shaiɗan, wani sai ce to su Iblis kenan, ni ai bai san su ba. To mala a tafsir ya ce awil kahin, ko boka. Yawa, ɗaguta boka, shaiɗan ne yake yawo a bayan ƙasa. Boka da ka ji an tafka asara a duniya, to tona ka tona ka gani, to da hannun boka. Sai ya samu wani kwakwara mai kwari a cikin ku, yana so ya zamanto yana da madafan mulki, ko yana neman aure, ana takara da shi ko wani abu, yana zuwa wajen boka, sai boka ce in kana so ka samu ka yi luwaɗi. To kaga wanda ya yarda da boka, aka ce hanyar cin zaɓen ka luwaɗi.
Subhanallah.
Ko hanyar sai ka yi aure luwaɗi, ko ka yi wa yarinya kankanuwa fyaɗe. Duk boka ba wanda ba sa faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Ko ya ce ka je kasuwar garin ku kai wanka da jini, ɗanyen jini, Wataƙila ma na mutum.
Ƙwarai.
An taɓa kama wani ai ɗan siyasa a kasuwar garinsu.
Ƙwarai da Ƙwarai.
Aka ga wata teɓa tana jujjuya a cikin jini, ashe honorable mara imani ne. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To don wanda Allah ya rufa masa asiri, muka haɗa kai muka nesanci a tsaguta, shaiɗan, awil kahin, ko boka, an yi abuduha, suka nesanci ɗaguta, suka nesanci iblis, suka nesanci shaiɗan ko boka, an yi abuduha, su bautawa wannan ɗagut ɗin nan. Wa anabu ilallahi, da suka watsar da shaiɗan da boka, wato sai suka dawo ilallahi, zuwa ga Allah mahaliccin kowa da komai, to ta yi fari. Lahumul bushra, suna da albishir daga Allah, bil jannati, da aljanna. Allah ka sa dukan mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka. Saboda haka ya menene?
Fabashshir ibad.
Fabashir ibad. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai albishir, ka faranta wa bayina masu kaɗaita ni da ibada, ka musu albishir da shiga aljanna. Fa bashir ibad, saboda alaka kai wa bayina masu tauhidi albishir. Allah maja'alna minhum. Ci gaba.
Alladhina yastami'una alqawla.
Bayina da za a yi wa albishir, in ji Allah. To kar wani ya dinga ce a rufe ido a canka, watakila wane ne, watakila wance ne, a barka ji aikinsu. Allazina, su ne waɗanda yastami'una alqawla, suke sauraron magana ta Ubangiji ko bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ko nasihar da aka yi musu don ɗora su akan shari'a da makamantansu, sai su ce ku zo mu je mu saurara. Yastami'una, suna saurare, alƙaula, magana, fayattabi'una ahsana, sai su bi maganar da yake mafi kyau. Wa huwa ma fihi salahukum, shine magana da yake a cikinta ingancin zaman taron ku yake. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas, Allah ya dada shi, yace huwa rajul, shine wato mutum, yasma'u alhasna, ya ji abu mai kyau, gefe kuma walƙabiha, ya ji mummuna duka, cewa na yi kaza kyakkyawa ne, wani kaza kuma mummuna ne. To tun da duk ya ci biyun, wa ya tahaddathu bil hasani, shi ya tashi magana sai ya zaɓi mai kyau ɗin ya faɗa. Kenan wancan kuma inda ta Mutumin kirki ne, mutumin ya tuba a yafe ma. Kaji raunin wane ko wance, kaji alherinsa, sai muka mai da hankali ga alherin, muka watsar da wanda ba wannan ba. Abdullahi dan Abbas shine ya fasarta yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, fasararsa kenan. Wa yakuffa anil qabihi, ba zai faɗi mummunan ba, fala ya tahaddathu bihi, ba zai sa shi a hira ba. Yanzu wani duk kirkin da zaka za ku shekara 100 kana mai kirki, shi da wannan ba shi ya dame shi ba, sai riƙa ce to a dudduba, a dudduba ina yayi laifi. Kaji ba shi laifinka ko yake nema. Aka ce ya yi kaza na alheri, ya yi kaza na alheri, to inda za a bincika ma ai da wani, shi wancan mummunan yake nema. To dala mai nema ya ga gajiyawa dan adam, in ya wacika ya wacika ba zai gani ba ne? Shi din mai nema din an duba tasan ba za a gani ba ne? To kaga Allah ya yaba wa wanda ya ji mummuna ya ji kyakkyawa, da ya tashi a hirarsa sai ya kawo mai kyau din. To insha Allahu wato zaka ga an yi gyara da yawa. Mutum da ya zo yana baka labari, kaga gidan nan da bazawara, wato barganin ta fito da hijabi, ba mu san inda take zuwa ba. Za a samu ya ce ta, amma tana da hijabi, eh, a mai kamun kai ce, musulma ce, tana da kirki, ba inda za ta je sai makaranta ko duba dangi ko wani abu. To kaga fasarar na biyun nan ba ita ce fasara ba?
Ita ce.
Amma wancan bai ce ba su san inda take zuwa ba na shi kuma yana da tasa manufa. To tasa manufar ba ita Allah yake so mu bi ba, mu bi mai kyau. Wannan ita ce fasarar da Abdullahi dan Abbas ya yi. Sa'ilin nan ba zai hira da mummunar ba. Wakila amma wani ƙaunin kuma an ce yastami'una alqur'ana, wanda ake nufin wato masu sauraron alƙaula, ƙaunin na Allah ne, alƙur'ani suke saurare kamar taron nan namu. Yawa mu ji ga da Allah ya ce wa aqwalir rasul, su saurari hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana fasara. Wa yattabi'una ahsana, sai su bi wanda suka gane hukuncin, ba za su bi mutashabihu ba. Tun ya zo ya saurari karatun Alkur'ani, duk abubuwan da ake cewa wato wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ai akwai Alkur'ani. Malamai sun mana fasara ba da'a ce abun ba.
Na ce.
Wa mu'minai su yi wa Allah da'a, su wa wannan manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum. Ba a zama na 'ya'yan ɗinya kowa da dara, dole akwai shugabanni. To in dai shugaba daga cikin ku ne musulmi, to kar ka zama dan tawayansa, wato ku bi jagorori daga cikin ku. Ai kaga mun gane fasara ko? To ai ta karanta wa mutum wannan yana ji, bai taɓa mamaye da hankali da lura da wannan ba, gashi ƙarara zai iya gane a hasanahu. Zai zo yana cewa me ma'ana Ar-Rahman alal arshistawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. To daidaita kamar yaya? To kaga ya koma neman mutashabihu, ya bar muhukamu. To muhukam za mu tambaya mu ji yaya yake, dan shine za mu iya, wancan ya fi ƙarfinmu. To a wani ƙaulin an ce sauraron Alkur'ani ne da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya bi muhukamahu, abin da yake an gane shi, wato fa menene fa ya maluna bihi, sai mutum ya aiki da shi. Wakila a wani ƙaunin aka ce wato yastami'una azman, suna sauraron abu ne, sai a ce in dai so kake ka bauta a Allah garau ba abin nan, yi ƙoƙari yin Ramadananka, ko za ka yi tafiya ta kai mil 48, kai azuminka, amma kuma za ka iya shan ruwa kan tafiya. Ce za a iya shan ruwa?
Ta kai 48 na musulunci, aka ce kilomita nawa kenan? Aka ce a 70 da wajen biyar zuwa kai tsaye, ba zuwa da dawa ba. Na ce bari ka gani, ni duk da zan yi tafiya zan yi azama, zan ɗau mai wanda zan yi azama ɗaukan mai mahimmancin kawai. To kaga ai zai iya shan ruwan ko wato menene watar hisan ya ji ga wanda yake in ka jure za ka yi, ya ji kuma gashi in sauƙi kake so ka je ka sha ruwanka, in an yi sallah ka biya, baka saba wa Allah ba. Fa ya khuduna al'azma, sai su ɗauki wanda yake mai wato himmar ciki ɗin, mai ƙarfin, ce barin ya azumi na dunar rukhsi, zai ce sauƙin na bari, ai ba ci aka yi dole ba. To ka yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, akwai wanda ya fasara akan haka. To kaga mutane wayannan duk matakan nan guda uku da aka mana fasara, masu ɗaukan ahsanahu, sai Allah ya ce wa ula'ikan lazina ula'ikan lazina hadahumullahu wa ula'ika hum ulul albab.
أولئك هداهم
Waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, kuma su ne masu tsantsar hankali. Ina mutum ina shiga wajen shakka-shakka gara gara ko ina muna ciki tukuna gurin kyau din. Allah ya taimake mu. Ci gaba.
Sanarwa.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci da sauraron Fadilatu Shaykh, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, khalifan marigayi a Sheikh Ismail Zakariya na farko, Fadilatu Shaykh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yana karantar da mu darussan tafsirin Alƙur'ani da girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara malam imani da kariya da tsaro. Alhamdulillah, rundunar 'yan agaji tana godiya bisa ga haɗin kai da al'umma suke bata a wurin inda aka tsara a ajiye abubuwan hawa da kuma zama a wurare daban-daban har ma nan cikin masallaci. Da haka tana ƙara roƙo bisa ga gobe insha Allah almajiran malam da suka tafi tafsiri aka tura su wurare daban-daban, ake sa ran fara da wasu. Don haka muna roƙon a ƙara ba da haɗin kai don tayi goben a fara samun canje-canje na wani zama a nan cikin masallaci da waje. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma cikin wayanda suka cire haƙƙin Allah suka aiko wannan makaranta ta malam zuwa cibiyar zakka ta ƙasa, akwai Alhaji Ismail na Wufi. Cikin haƙƙin Allah da ya cire ya aiko da ₦500,000.
Allah ya karba ya bashi lada ya yawaita irinsu.
Hajiya Aisha Ishaq Daga Ngoro, ita ma cikin haƙƙin Allah da ta cire ta aiko naira 120.
Ngoro. 120. Yawa.
Allah ya karba ya bata lada.
Amin.
Ya ƙara kai wa mata na musulmi arzuka a ɗakunan aurensu.
Amin.
Alhamdulillah, kuma yau tana cike da
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Ubangiji ya nuna a cikin bayan Allah akwai waɗanda duk yadda ka kai da wa'azi, yadda ka gansu haka za ka basu, don naman wuta ce. Allah ya mana tsari.
Amin.
Dangane da irin waɗancan sai Allah ya ce afaman haqqa alaihi kalimatul azab, shin wanda kalmar azaba ta wajaba a kansa, wahiya qauluhu ta'ala, shine faɗa Allah maɗaukakin sarki li Iblis, ya gaya wa shaidan Iblis, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka Minhum ajma'in.
minhum ajma'in.
Wallahi sai na cika jahannama minka da kai Iblis, wa mimman taba'aka Tabi'aka, da wanda duk ya bi ka akan batan da ka da shi ya bi.
Tabi'aka. Minhum ajma'in.
Minhum, daga cikin duk mabiyan naka, ajma'i na gaba ɗayan ku sai na shigar da ku jahannama, in ji Allah. Kun ga kalmar Allah ta tabbata akan wasu kafirai, fasikai, munafikai. Wa qawluhu ta'ala, da faɗar Allah maɗaukakin sarki, Laman tabi'aka minhum, wallahi wanda ya bi ka minhum daga bani Adam da sauran yaran iblisai, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, wallahi sai na cika jahannama da ku gaba ɗaya.
Tabi'aka min
To wanda wancan kalmar ta faɗa a kansu, yaushe kaga za su yi tauhidi?
Wow.
Bayan su sun je suka samu wani gida haka, sun je sun yi irin sace mutane ɗin nan, mutum ya ce wai ya sun zama kuɗinsa. Ya kenan suka biyo da azumin nan suka bi gidan ma'yansu mutane, alfijir ya riga ya keto, ka ce kaza kaza, ka ina tuwon da tuwo a ba su su ci. Ka ce ai mu musulmi ne, muna azumi, wannan tuwo mun bari ne don yara an ƙarya waye su ce. Zai ce a su a ba su su ci, su 'yan wuta ne. Da kansu wallahi suka faɗa. Kai ba za ka ji za su faɗa ba. To Allah ka tsare mu daga sharrin su. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw jahala alaina.
Amin.
To so da kansu su sun abin nan, sai Allah ya ce afa anta tunqidhu man fin nar, shin kai ne zaka iya fitar da wanda yake wuta? Tunda Allah ya yi rantsuwa ya ce wancan dan wuta ne, wacce yar wuta ce. To Allah ba za ka iya tserar da su ba. Ana kai wa'azi, kai wa'azi, kana so ɗaya musulunta ba zai yadda ba. Wani ma sai a zo a haife shi a cikin musuluncin, kan ka farga ya dira tsalle ya yi can haka ya bar addinin. To rashin rabo ne, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya ce ba za ka iya fitar da wanda kalmar azaba ta tabbata a kansa ba ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare mu da kariyarka.
Amin.
A gaba ya ce
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Allah ya nuna ƙarshen wa'yancan da shu'umi ya dabaibaye su sama da ƙasa saboda gaddamarsu da kafircinsu da munafuncinsu. To tattara waccan maganar ka bari. Lakinin lazina taqaw, sai dai wayanda suka ji tsoron Allah, taqaw rabbahum, suka ji tsoron ubangijinsu, a ta'uhu, suka yi wa Allah da'a, mara da'a ba addini. Lahum ghurafun, suna da wayansu irin benaye, min fawqiha ghuraf, gidan sama irin na aljanna. Sama da wannan gidan saman akwai wani a can, mabaniyatun, abin ginawa wanda Allah ya halitta ya gina. Wannan duk da tsawon ginin da kake ji, a kamar kana bakin wato wata babbar korama tema a inda kake so ka ɗebi ruwa, ta jarimin ta hal anhar, daga ƙarƙashin benayen ƙoramu na ruwan daɗi suna gudana su kai duk iya tsawon ginin. Sadakan ka ga wani gida ko 'yansu benaye a wani gari suna kyalli, Allah tallahi daga Alƙur'ani aka kwaikwayi yadda za a yi ginin. Daga nan ne daga gidan sama an ce gashi hawa an kai kaza, amma daga nan za a samu ruwa tun daga ƙasa har can. Ba gidan sama mai hawa 100 ko 80?
Akwai sai.
Hanna tuna Zamzam a Maka.
Ƙwarai.
Malam, in ka hau Zamzam, malam, gani na hau ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Gaskiya.
Sai ka manta ma kaman kai ina waje take.
Ƙwarai kuwa.
Da ni da deputy director Malam Ibrahim Sha'ibu Jos da Malam Bala Yusufu Ardo, mun taɓa zuwa muka ci to mu danna abin tsanin hawa sama da sauka na ci gaban kimiyyar zamani a tsarin bincike na musulunci.
hawa da
Dan da wata nan suka je wannan gurin Maka suka ginin, sun surutu musulmi ne, ba an ne ɗaya.
Ba
Da muka yi ce to Malam Bala, ku zo mu danna nan mu hau. Muka tunda mun san lambobi na Arabiya, na boko, duk mun iya.
Muka danna aka tafi aka lula da mu sama. Idan ka je wani gurin aka buɗe kawai harkokin kamfanoni ne na duniya gaba ɗaya a nan gurin da fayilodinsu a nan za ka samu a Zamzam. Muka saba ko muka wa ƙasa kai, wallahi sai da muka tsaya muka samu wani askar muka ce kai, in muna so mu shiga harami ya za ina za mu danna? Sannan suka nuna mana hanya muka samu muka fito. To kaga mu ma dai ba kifin rijiya ba ne. Yawa, watakila mun ga abin da baka gani ba kai ma. Allah ya ƙara mana imani.
To, وعد الله لا يخلف الله.
Shiga aljanna mai wa'annan irin benaye na aljanna da ruwan ƙorama na daɗi, ruwan zuma, ruwan kayan marmari wanda muka sani da wanda ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa saƙawa a zuci ba, duk suna na aljanna.
وعد الله.
To wannan ga duk wanda ya riƙe tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, auren musulunci, kasuwancin musulunci, makwabtakan musulunci da komai na rayuwa na musulunci. To wa'adallahi, alkawarin Allah ne haƙƙa na gaskiya zai ba mu. Allah ka ba mu da rahamarka.
لا يخلف لا يخلف الله الميعاد.
Ci gaba. La yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya saba alkawari. To haka dai shi Allah baya mantuwa. Wanda ya ce watakila ya manta, to baya mantuwa. Kuma Allah ba abin da zai gagare shi. Balle ka ce ai hidimomi ne suka yi yawa, wannan ba za su shafi Ubangiji ba. La yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya saba alkawarin da yayi. Daga ciki akwai shigar da mai tauhidi da sallah da azumi da tsoron Allah gidajen aljanna, benayenta wanda ƙoramin ruwan daɗi iri-iri, madara, zuma da makamantansu suke gudana tun daga ƙarƙashi har inda duk mutum ya ƙure yake. Allah ka bamu da rahamarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akramakumullahu, akwai sakataren majalisar malamai na ƙasa, Barista Aliyu Alhassan Sange, ya aiko mana da karsana ɗaya a cikin zakka da aka fitar.
Allah ya yaɗa garki, Allah ya yawaita irinku, Allah ya ganar da al'ummar musulmi mahimmancin ba da zakka da albarkokin da yake cikinta a duniya da lahira. Wannan hali da aka yi na wato kamfar aljihu, Allah ya yi ta. Allah ya yawaita arziki ga musulunci na halaliya. Allah ya horewa masu arzikin fitar da zakka kuma dan Allah.
Amin.
Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.